Ya dangana da Amerika ne, kuma na yi gabar na tangana da Saudiya.
Allah.
Eh.
To shikenan, baka dai.
A ba ai, sai dai ban sani Sai dai in ma
ba kyau ne? Ka san malam cewa bai ce ba daɗi ba, cewa dai babu kyau shi.
Ni dai ban ce ba, amma da in mama Arham ne ta ce a dan warwasa mata.
A gida sai a yi mata.
Yawwa.
Shine halattacce.
Nan ma za a ji a sa Arham yayi bacci ne.
A kar ya kalli rawa.
Kar ya ga
Kafin nan shi ma an jima ya ce daɗi taso mai rawa.
Yawwa, to kin gani a Fatima, kasancewar mun yi magana akan tabar wiwi ɗin nan da kuma kin san akwai illa na shaye-shaye, musamman da ya bata rayuwar mutane da dai makamantansu.
Shikenan. Sosai ma. Matasa.
To yanzu ina ganin bari mu je mu ga tarbiyya, shirin tarbiyya a yau tare da Amina Adamu, kamar yadda ta haɗa mana akan illar na shaye-shaye din. To dama gare ki. To masu kallon mu, a yanzu lokaci ya da za mu je mu saka muku shirin na tarbiyya a yau tare da Amina Adamu akan wato shaye-shaye, wato da kuma illan da yake. A yanzu kan sai mu ce a dakace mu.
Masu kallon mu, barkamu da wannan lokaci, sanar sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na tarbiyya a yau, wanda ke zuwa muku daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa, wanda ni Amina Adamu zan gabatar. To masu kallon mu, a yau za mu yi duba ne akan abin da ya shafi masu cutar shan muggan ƙwayoyi. Shaye-shayen miyagun ƙwayoyi ya ci gaba da zama matsala a tsakanin matasanmu a yau, ba kawai a Najeriya ba, har ma a duniya baki ɗaya. Kimanin mutane miliyan 275 masu shekaru 15 zuwa 64 a duniya sun yi amfani da muggan ƙwayoyi a cikin shekarar da ta gabata, yayin da sama da mutane miliyan 36 ke fama da matsalar amfani da muggan ƙwayoyi. Kamar yadda a shekarun baya hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa, wato NDLEA, ya ba da rahoton sama da mutane miliyan 11 suna amfani da muggan ƙwayoyi, yayin da kashi 40 na matasa suna da hannu sosai wajen shan muggan ƙwayoyi a baya-bayan nan. Saboda shan miyagun ƙwayoyi cuta ce da ke shafar wani ɓangaren ƙwaƙwalwa wanda ke haifar da wasu rashin daidaituwa na halayya na yau da kullum, kamar ci da sha da mu'amala da jama'a. Bincike ya nuna cewa mutane suna fara amfani da muggan ƙwayoyi saboda wasu dalilai masu yawa. Wasu mutanen suna farawa daga gwada shan ƙwaya, son a sani ko nishaɗi, ko saboda wani cuta ko tasirin wasu mutane. Yayin da wasu ke farawa daga shan magani ba bisa ƙa'ida ba, bisa shawarar abokai, dangi ko makamancin haka. Kuma yayin da waɗannan ke ci gaba, mutum ya saba da shi kuma daga baya ba zai iya dainawa ba. Waɗannan masu shaye-shayen miyagun ƙwayoyi suna fama da lahani na dogon lokaci a cikin jiki, kamar cututtukan hanta na hepatitis B and C, waɗanda ke kaiwa ga mutuwa. Hakan nan, shaye-shayen miyagun ƙwayoyi yana haifar da matsalolin tunani kamar damuwa, ƙunci, ɓatar hankali da dai sauransu. Waɗannan za su iya hana mutum yin rayuwa kamar yadda aka saba, kuma yana hana mutum yin abubuwa kamar aiki, karatu, kasuwanci ko wasu abubuwa da mutum ke yi don rayuwa. Kuma har yana iya sanya mutum shiga cikin yanayi mai haɗari. Sakamakon yawaitar shaye-shayen miyagun ƙwayoyi a Najeriya, hukumar NDLEA na ƙoƙarin kawo ƙarshen sha da fataucin miyagun ƙwayoyi. Hukumar ta gwamnati ta yi amfani da isasshen lokaci da albarkatu don bikin ranar da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware na yaƙi da shan muggan ƙwayoyi da safarar miyagun ƙwayoyi a baya-bayan nan. Don shawo kan matsalolin da waɗanda shan miyagun ƙwayoyi ya zama musu jiki suke fuskanta, suna buƙatar shirye-shiryen jinya Na dogaro da sinadari, da detoxification, da jinya na ɗabi'a, da tallafi daga abokai da dangi. Don haka lokaci bai ƙure ba ga masu shan muggan ƙwayoyi su shawo kanta, kuma da fatan duk masu shan miyagun ƙwayoyi za su iya fahimtar illar da ke tattare da ita kuma su ƙaurace wa shan miyagun ƙwayoyi. To masu kallon mu, a nan za mu dasa aya, da fatan kun ji daɗin maudu'in namu. A madadin sashen Hausa na Kaftan TV ne, Amina Adamu da ke cewa mu haɗa wani shirin. Sai anjima.
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa shirin tarbiyya kenan tare da Amina Adamu. Muna fatan an ji daɗin kasancewa. To Amina, muna godiya, aikin ki yana kyau. To barkanmu da dawowa.
To alhamdulillah, barka da dawowa. A kin san baya ga kuma illan shaye-shaye, yanzu kuma mu tsunduma mu ga abin da Najeriya take ciki. Wato abin da ya ɗori cikin 'yan Najeriya, ɗora musu ruwa. Domin ko yanzu duk inda ke shiga kawai marka-marka ne.
Ah, shi ake yi fa.
Yanzu shi ake ce, saboda ko ta ina batun maganan ƙarancin cire tallafin man fetur ɗin nan, mun zagaya mu je mu ji wato ra'ayoyin 'yan Najeriya. Ina ganin a yanzu lokaci ne yayi da za mu je rahotonmu na gaba, wato mu je mu duba mu ga wato a menene mutane suke faɗa dangane da cire wannan tallafin man fetur ɗin da gwamnatin tarayya ta yi. Alabashi don muka dawo kuma shirin sai da sai mu ce a dakace mu.
To sunana Alhaji Adam Hassan Ibrahim, a shugaba na 'yan kasuwan arewacin Najeriya, kuma national kuma coordinator na mai goyon bayan Asiwaju Bola Ahmed Tinubu a wannan tafiya da aka yi na siyasa. Wato a farko dai muna godiya ga Allah Madaukin Sarki da ya kawo ƙarshen gwamnatin shi Muhammadu Buhari, ya gama lafiya a shekara 8 da ya yi a wannan mulki, ya gama nashi kuma successfully ya gama ya tafi, sannan sabon gwamnati kuma ya zo. Dama fatan 'yan Najeriya su ga Najeriya babu yake-yake, babu tashin hankali, a zo a yi zaɓe cikin nasara kuma a yi handover su a cikin nasara. To wannan ba ƙaramin nasara ba ne a gurinmu, musamman mu da muke arewacin Najeriya. Sannan abu na biyu kuma, muna godiya ga Allah Madaukin Sarki da zabinmu ne dama muka nemi shi Asiwaju, mun muka yi tallata shi, muka sa shi a duniya, duniya suka yarda da shi da irin manufofinsa. Saboda haka mu babu abin da za mu ce, mun yi farin ciki, mun ji daɗi da wannan rana da Allah ya nuna mana, musamman irin rana ta jiya. Eh to ai farko shi Asiwaju Bola Ahmed Tinubu na farko shi ɗan kasuwa ne, sannan kuma yana da kwarewa a ɓangaren abin da ya shafi maganar economy, musamman shi tunda shi accountant ne. Saboda haka mukan ganin cewa tunda ya yi maganganu ya gabace wanda yake dama field ɗinsa ne, ya kware akan wannan, tunda ya yi magana akan abin da ya shafi tattalin arziki, no doubt na ni dai na sani insha Allah a ba shi lokaci kaɗan, insha Allah zai san irin dabarbaru da zai yi ya dawo da martabar naira a Najeriya, da ya dawo da kuma tattalin arzikinmu. Domin me zai kawo tattalin arziki zuwa ga Najeriya shine musamman 'yan ƙasashen waje su zo, investor kenan, zo su sa hannun jarinsu a kasuwan Najeriya, sannan kuma a samu aikin yi ga 'yan ƙasar. Kamar da yadda ka sani da Lagos State da ba haka take ba, amma ƙarƙashin mulkinsa daga 1999 da ya karɓi karagar mulki kafin zuwa shekara 2007 ya seta a jihar Lagos, kuma gashi yanzu yau ana alfahari da jihar Lagos. Gaskiya dukansu babu kan wallatsa, musamman shi mai gidanmu, shi His Excellency Senator Kashim Shettima, yanzu dai Vice President BP Kashim Shettima, wanda ya aikin banki shekara 20, ya san me tattalin arziki kuma ya san yadda za a yi samu taro sisi. In aka ce ma mutum ma'aikacin banki ne, ya san yadda za a adana kuɗi kuma ya san yadda za a yi a samu kuɗin, tunda za su fito ne su nemi kuɗin nan su ma su zo su kuma ajiye shi. Saboda haka su dukkan su biyun nan, Allah ya taimake mu, Insha Allah za su kai ga Najeriya ci gaba, za su sa Najeriya ta samu ci gaba da ba taɓa samun irinsa ba. Tallafin mai dama an daɗe ana magana, kuma abu ne wanda yake tuntuni ya kamata a ce an cire shi. Ba don komai ba, ni a matsayina na wanda ɗan ƙaramin ɗan kasuwa, na san abin da ake ce subsidy, kamar rariya kenan. To rariyan nan, tambaya da za mu yi, mu 'yan talaka a Najeriya muna amfana da shi ko wasu ne suke amfana da shi? Kuma an ce kusan shekara ɗaya ana ba da kusan triliyan 8 ko zuwa makamancin wannan ake tafiyar da shi. Kuma abin da mu 'yan Najeriya muke amfana da shi ba mu wuce kashi 35 ba cikin wannan rariyar mai da muke amfana da shi. To kaga kuɗin nan yana tafiya ƙasashen makwabci da wasu ne kuma suke arzita kansu. Saboda haka mu in dai wannan cire tallafin nan zai kawo mana ci gaba kuma da bunkasar arziki da kuma aikata ayyuka na gari a cikin ƙasa, to muna marhaba da shi, domin mu mun fi kowa jin jiki a wancan gwamnati da ta shige game da abin da ya shafi magana tattalin arzikinmu. To saboda haka muna tunanin Allah da wannan abin zai zama wa 'yan Najeriya wato alheri. Saboda haka muke roko kuma, kamar yadda ya yi bayani a jiya, a bashi ɗan lokaci, kankanin lokaci, daga nan zuwa wata 5, wata 6, mu ga ta ina kuma zai fara maganan abin da ya shafi maganan man nan, insha Allah. Wallahi babban burinmu shine da 'yan kasuwa, alhamdulillah, sun ba mu goyon baya. Kai ga ne ba jiyau ba, mun tallata Asiwaju Bola Ahmed Tinubu jihohi 19 har da Abuja da sauran jihohi na Najeriya, kuma Allah ya ba mu wannan gwamnatin. Saboda haka ba zai yi ba a yanzu yanzu a ce an kafa gwamnati kuma a ci moriyar abin da aka kafa, sai an dan ba da lokaci kaɗan. Insha Allah fatan mu, Allah da Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ba zai disappointing 'yan Najeriya ba, ba zai ba da kunya ga 'yan Najeriya ba, insha Allah. Da shi da mataimakinsa Kashim Shettima, alkawarka daban-daban sun ɗaukan ma 'yan kasuwa, musamman lokacin da suke neman yaƙin neman zaɓe, sun ɗauka mana alkawari, insha Allah kuma muna sa rai wannan alkawarin za su cika shi ba da jimawa ba. To a madadin ƙungiyarmu ta 'yan kasuwa arewacin Najeriya, musamman Arewa Traders Association Support for Tinubu Shettima, da kuma lahirin iyalina da ni kaina, dukkanmu muna congratulatory din wannan shugaba da muka samu. Muna farin ciki da samuwarsa, kuma muna yi masa kyakkyawan fata da shi da mataimakinsa mai gidanmu Kashim Shettima, dukansu muna yi musu fatan alheri.
Sunana Maimuna Sa'idu Turaki from Nasarawa State. Okay, na farko dai ba abin da za mu ce sai dai da farko mu ce alhamdulillah, an yi handing over lafiya. To yanda aka yi handing over na lafiya, I believe Almighty Allah zai bar mu da rai da lafiya, ya yi ƙoƙari kuma we should join hands together, mu yi ƙoƙari mu yi wa shugabanninmu addu'a. Our leaders, shugabanninmu, ba abin da suke buƙata sai addu'a. The major problem da muke da shi mostly a ƙasar nan namu, we insult our leaders. Kuma duk shugaban da ka zage shi, ka ce mai Allah ya isa, ka ce mai kaza, zai bi shi. Why? Because mu muka zaɓe su, mu muka kai su wajen. But when we support them da addu'a, I believe Almighty Allah will surely give them the means to do the right thing. Then na biyu kuma, mu ɗin muna ƙara janyowa. We can come across Mr. President or a governor. Idan na zo gaban gwamna, ya kamata na kawo kukan abin da yake damunmu ne. I should not talk about myself. Shi yasa ba a cin gaba. But na san insha Allah, with Almighty Allah, our prayers and many more, Almighty Allah zai bawa Ahmed Bola Tinubu, right? Jagaban. He's a father. He's a father to everyone in this country. Kuma I believe he will do it. Mutanen da suke tunanin cewa ba za a kai ba, ba wanda ke ba mu wani rai da lafiya. Here he is. Ko yau ya mutu, ya zama shugaban ƙasa. So dan Allah dan Annabi, we should join hands together. Let's pray for our leaders. That's the only thing I will say. Insults will not take us anywhere. Ba abin da zai mana. Idan aka yi haka, Nigeria will become where we do not expect. It was the best country ever for so many years. Amma eventually so many things have been happening. Ku yi haƙuri, ni Bahaushiya ce, amma na riga na saba, sai na haɗa da Turanci. It's something that will help us. Abu ne wanda zai taimake mu nan gaba. Muna tunanin cewa don ya hau jiya, a lot of people complain da suke yi kenan cewa daga hawa mai an samu matsala. Let's be on our own, mu kasance muna nan mu all about ourselves. Amma wai dan ana zancen subsidy ko wani abu, tsakani da Allah abu ne wanda zai taimake mu. It will help us. So when we are patient, Insha Allah we get to where we do not expect.
Madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa cikin shirin na Afirka Gari Ya Waye. Kar dai ku sha'afa, har yanzu dai muna cikin shirin ne inda muka karɓi ɗan ƙaramin rahoto wanda 'yan Najeriya suka bayyana ra'ayinsu dangane da farashin man fetur. To Abdul Fatah, barkamu da dawowa.
To Alhamdulillah, har ila yau dai Amina Adamu ita ta haɗa mana wannan rahoto ɗin wanda aka tattauna tare da su a waɗannan 'yan kasuwa, aka ji menene ra'ayoyinsu.
Wannan rahoton.
A cikin rahoton a shi wato a Alhaji Adamu, shugaban gamayyar ƙungiyoyin arewacin Najeriya na ƙasa na Abuja, wato Alhaji Adamu Hassan kenan, wanda ya yi gwagwarmaya sosai kuma shine wato shugaban ƙungiyar 'yan kasuwa wato masoya a wato a shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu tare da Kashin Shatima, kuma sun yi abubuwa da yawa akan waɗannan ababe. Ya bayyana irin yadda irin mana ya rarrashi 'yan Najeriya cewar a yi haƙuri dai, wannan abun insha Allah rabi za a samu daidaito tunda yanzu ne gwamnati ta fara da dai makamantarsu. Daga ƙarshen kuma rahoton ya ce a madadinsa da shi da iyalansa suna taya shi wato Asiwaju Bola Ahmed Tinubu tare da Kashin Shatima murnar shiga ofis, suna yi musu fata alkhairi, Allah ya taya wato ya taya su riko ya kuma riko da hannayensu. To Fatima, lokaci fa ya fara hararo ki.
Eh, oh, ni kaɗai?
Eh, a kisan ai ni yanzu na samu wannan saran ne. Kisan Umar Gombe ya kalli Honorable Habib Gajo ya ce to masa ranka ne lokaci ya fara hararo, ya ce a Umar ya fara hararo ka ne.
Lallai. Gaskiya dai kan ya fara hararen kowa da kowa.
Eh to akwai labarin da na Eh, to akwai labarin da yake cewa cire tallafin man fetur wato a taron gwamnatin tarayya da NLC ya kare ba tare da an cimma matsaya ba.
Mu harhaɗa kayan kenan. To.
To ba mu san yaushe za a cimma matsaya ba. Taron da aka yi dai Irin na ASUU ko?
Ai irin na ASUU ne.
Taron da aka yi tsakanin gwamnatin tarayya da ƙungiyar kwadago da Najeriya wato NLC kan batun cire tallafin man fetur dai ba cimma matsaya ba. NNPCL da ya tabbatar da ƙarin farashin man fetur na wato PMS a gidajen sayar da man fetur a faɗin ƙasar nan. Lamari ya biyo bayan jawabin shugaban ƙasa Bola Tinubu yayin cire tallafin man fetur. Taron da aka yi tsakanin gwamnatin tarayya da ƙungiyar kwadagon da kan batun cire tallafin man fetur da ya kare ba tare da sun cimma matsaya ba. Dele Alake, mai magana da yawun shugaban kasa Bola Tinubu ne ya bayyana hakan a ranar Larabar da ta gabata yayin da yake yi wa manema labarai bayanin sakamakon ganawar da aka yi tsakanin gwamnati tarayya da kuma ƙungiyar ta NLC. To kin ga ababe dai he ga sunan dai, sai dai mu ce Allah ya sauka.
Haka ne.
To Fatima, mu sani ko za mu samu labari guda ɗaya ko za mu karkare ne gaba.
Ai ba ma lokaci ne gaskiya.
To ina ganin fa ni dama a nan za mu yi ban kwana tare da masu kallo.
Sai ran Litinin.
Yawa, sai wani mako idan Allah ya kai mu za mu je mu yi hutun rabin lokaci duk da ma dai, amma fa a madadin wato kwamitin gudanarwa wato a masallacin Juma'a na ita wato a majalisar tarayya ƙarƙashin jagorancin jagororin waɗanda suka gina wannan masallaci, suna gayyata yan uwa da abokan arziki musulmai cewa za su je su a gobe za a buɗe wannan wato masallaci tare da gudanar da jawabai iri-iri dan Allah ya kai mu gobe 2 ga watan to Yuni da insha Allah rabbi. To Fatima, gare ki.
To masu kallon mu, muna fatan dai kuna biye da mu, kun dai ji inda shirin namu ya kasance na Afirka Gari Ya Waye wanda ya zo muku kai tsaye a yau safiyar ta Alhamis daga nan Kaftan TV Hausa. Kuma duka-duka a nan za mu karkare shirin. A madadin ne Fatima Abdullahi Nuhu da kuma abokin aiki
Abdul Fattah Hassan, a madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, duka-duka a nan muka kawo ga ƙarshen shirye-shiryenmu, inda za mu ba wa Umar tare da Hauwa daman jarragamar shirye-shirye inda za su kawo muku shirin na wato sharhin jaridu. Tare da fatan kun ji daɗin kasancewa da mu, da haka muke muku fatan mu wani cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.